Ko wane ne?
Abun da yake faruwa shine abun da nake ce maka, su sahabbai gaba ɗayan su almajiran manzon Allah ne, maganan ka gaskiya ne. To amma ne kalman muke maganan gundarin kalman yanzu, shin annabi ya faɗe ta da cewa bayan rasuwan shi Alin zai zama da shi da masoyan shi ko babu?
To
Kamar yadda mun sani duk duniya babu inda annabi ya faɗi ya ce sunna, kalman sunna babu ita. Annabi bai gaya ma al'umma wannan kalman ba. Babu izala, amma shi a koli zai iya kawo maka dalilai
Kalman sunnan nan, kalman sunna da suna Sheikh Sayyid ya karanta wani hadisi da manzo Allah kalman sunnan ya fito ciki. Ka gane ko? Man ka ci Ahlus sunna wal jama'a shine babu.
A ina hadisi?
Ya Ya kwanta ya sake kira.
Ya kamata ya gaya maka.
Man ka ci Ahlus sunna wal jama'a shine wannan kalman nan ba shi nan. Ya sake kira, ina je na sai na solara. Ya kira, ya kira.
In ya kira ina jiran shi.
Hey.
Sunna ya bar mana, kitabun lahi wa sunnati ya bar mana, koko ya ce ya bar mana kitabun
To ka gani, ka sake, kai ka zo ka sake shirin kenan fa. Kaga na gama da kai cai, da na gama da kai na maka rugu-rugu, ka je kana bi wani wuri daban.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, Mr. Fuad, ka ɗan saurare da Allah, Mr. Fuad.
Muna ji.
Abin da nake cewa shine, shi yayi magana akan cewa annabi ya ce sunna, wannan sunnan babu ita, ba ita annabi ya bar mana ba. Kuma ni ba ahlus sunna ba ne, amma shi na imani da Allah wanda ya kira ahlus sunna ne. To littattafan su ne zan bashi dalili cewa wannan sunnan da yake cewa annabi ya ce ya bari babu ita, labari ce.
A Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi, kana tare da mu a wannan lokacin ga. Ina ce ka ji muryan dan wannan da kyau abin da muka buga ko ba ka ji ba?
Eh, duk da muryan bai fito mun ba gaskiya.
Muryan shi ba ka ji ba?
Ban ji muryarsa ba.
To, ina ce duniya da an ji muryan shi. Ni kaina na ji, shi yasa wani matsala ne ta ɓangaren ka ne. Abin da ya faɗi, kai ka kira lokacin da muke wani tattaunawa game da kalma sunna. Da wannan ya ce, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalman sunnan nan da ka kira ka ce wai ya san da zaman wannan kalma, ka kawo wani hadisi ya ce wannan babu shi. Na ce mishi ka faɗi ka hadisi, ya ce babu. Ya jefa maka ƙalubale ce ka zo ka gaya wannan maganan nan hadisi, wani hadisi kake fadiwa, wani hadisi ne. To gaskiya ni ma na ji hadisin kuma ba sani ba ko tuntube ne, manzo Allah ya san da zaman wannan kalma sunna ko bai sani ba. Ya ce a'a, ya ce wai ya bar wato iyalin gidan shi nan, iyalin na wai ina ce wai wurin wasu suka mai da shi sunnan nan. A Sheikh, ka doki wani minti 5 kai muna wani magana kaɗan, ya so ranar Laruba in an buga ƙarfe 8:30 na dare za mu kasance tare da kai mu zo mu yi cikakken tattaunawa. Bismillah Sheikh.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka ƴan uwa musulmai, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tare da kai Mr. Fuad. Kamar yadda wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya nuna cewa babu wata kalmar sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ambata. To lallai ko da a wancan lokaci da kuke gabatar da wannan program ɗin, na so in same ka a wannan lokacin Mr. Fuadu, sai dai Allah bai kaddara haka ba. Na yi mamaki ƙwarai da gaske lokacin da yake cewa babu. Idan da ya ce akwai amma bai inganta ba, da zan iya cewa to ya ma yi ƙoƙari. To amma cewa da ya yi babun nan, wannan abu ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Sannan ya yi ƙoƙari ya cakuɗa magana biyu. Magana ta farko wanda na kawo ta shine hadisin nan wanda Abu Dawud ya rawaice shi, haka al-Imamu Tirmidhi ya rawaice wannan hadisi, haka Ibn Hibban ya rawaice shi, haka nan hadisin nan yana nan irin su Addarimi duka sun rawaice wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Wannan hadisi shine na kawo shi, kuma sai ya ƙoƙari yana karkata zuwa ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktu fikum shay'aini ko taraktu fikum amraini, Na bar al'amura guda biyu, ko na bar muku al'amura guda biyu, ko na bar muku abubuwa guda biyu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kitaballahi wa itrati, littafin Allah da kuma ahalin gidana. Da farko dai yana da kyau mu fahimta wannan hadisin kansa ya zo da lafuza iri daban-daban, mabambanta daban-daban. Amma wancan hadisi da na kawo, wanda shi a zatonsa yana nufin wato wannan hadisin nake nufi, ba wannan hadisi nake nufi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktu fikum shay'aini ba. Hadisin da nake nufi hadisin alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, kuma shine hadisin da na kawo, kuma yake cewa babu inda Annabi ya ambaci wannan sunna din. Insha Allahu, idan Allah ya kai mu ranar Laraba, zan kawo cikakken bayani akan wannan hadisi da na kawo ɗin, kuma zan kawo hanyoyin hadisin. Haka hadisin da yake magana akan taraktu fikum shay'aini ɗin ma, shi ma zan kawo don a tabbata cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai inda ya ambaci sunna. Kuma ko da a ranan maganar da na faɗa cewa Ahlus sunna wal jama'a shine wanda ba za ka samu a cikin lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wannan shine abun da ni kaina na kore a wannan lokacin. Bai wuce wannan istinbati na waɗansu malamai ne daga baya, ko in ce lokacin da waɗansu mutane suka haddasa waɗansu abubuwan da babu su a cikin addini, ko suka cakuɗa gaskiya da ƙarairayi, to a wannan lokacin waɗansu suka ga ya kamata a fitar da manhaji ko a fitar da waɗansu jama'a musamman wanda za ta ɗauki ma'anan Ahlus sunna wal jama'a. Idan ka ɗauki al-Imamul Ash'ari da Imamu Maturidi, wanda idan mutum yana bincike zai ga suna daga cikin wanda ake ce musu imama ahli sunna wal jama'a, suna gaba-gaba, jagorori ne daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, ko suna daga cikin wanda aka kira su da Ahlus sunna wal jama'a. So saboda haka kalmar Ahlus sunna wal jama'a shi nake faɗa baya cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma kamar yadda shi ya ce kalmar sunna babu, to anan kuma ya yi kuskure, kuma sai ya jefa a cikin wancan hadisin da ni ban faɗe shi ba ma a ranan, taraktu fikum shay'aini, wanda yake cewa babu inda aka ce an bar muku sunna. To ai ba hadisin an bar muku abubuwa guda biyu na jawo ba, hadisin da na jawo shine alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Wannan hadisi ai ma abun da ya ambata sunna da khalifofi guda biyu, wato waɗannan khalifofi waɗanda suke shiryayyu, ina nufin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Waɗannan su ne khalifofi. Shi hadisin abun da ya ambata sunna da khalifofi, shi kuma wancan littafin Allah da ahalin gidansa, shi ne wanda ya magana akan na bar muku abubuwa guda biyu. Da fatan Mr. Fuad kana ji na.
Da kyau.
Yawwa, so saboda haka shi ya cakuɗa zancen ne, yana ƙoƙarin ya kawo wancan hadisin da yake cewa taraktu fikum shay'aini, ni kuma ban kawo wannan hadisin ba, balle ma ya ce na kawo hadisin sai na ɗora sunna, alhalin hadisin yana cewa wa itrati, ko yana wanda yake nufin ahalu baiti. So saboda haka yana da kyau ya waiwaya zantukan da na kawo ɗin, ba zai ji na kawo hadisin taraktu ba, hadisin da na kawo alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Kuma yana da kyau mutane su fahimta, idan an ce an bar mana Qur'ani, an bar mana Qur'ani da ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba fa yana nufin shi kenan abun da aka bar mana ba. Amma daga cikin waɗannan abubuwa idan muka koma, akwai abubuwa da yawa wanda an bar mana na wa'azi ne, na wa'azi da yawan gaske. So saboda haka abun da dai nake wajahar da mutanen duniya, wannan hadisi da ya ambaci sunna, ba ma hadisi ba, hadisai wanda suka ambaci sunna, insha Allahu zan faɗe su a ranar Laraba mai zuwan nan, kuma insha Allahu za mu tabbatar da kalmar a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta ta. Saboda haka ita kalmar sunna tana nan, amma Ahlus sunna wal jama'a na riga na faɗa, na ce wannan ba inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa. Wannan shine a takaicen abubuwan da nake so in gabatar da su a daidai wannan lokaci, Mr. Fuad.
Ranar Laraba mai zuwan ga za mu yi cikakken tattaunawa tare da Sheikh. A Laraban zai kama 17 kenan na wannan wata na August 2022, in an buga ƙarfe 8:30 agogo na Nigeria, agogon Ghana kuma ƙarfe 7:30 na dare. Until then, ku stay blessed, ina ce muku salam.